وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك.
A Alu Rediyo ne.
اذكرني عند ربك. فأنساه الشيطان.
Dinga haɗawa biyu ko ta WhatsApp sai
فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Sai dinga tura ma audio na.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف. يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر جمعة، daren Asabar, watan Ramadan yana da kwana 7 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 1446, kuma yau ya yi daidai da 7 ga watan March, watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Yau Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mana zamanmu na bakwai a wannan majalisi mai albarka na unguwar Rogo na headquarter ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Yusuf, wanda a jiya mun tsaya a aya ta 41. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 42. Wa qala lil ladhi dhanna. Na'am.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك. فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
To a jiya mun ji inda Annabi Yusuf alaihi salam ya fassara musu mafarki, wanda a ciki ya gaya musu cewa ɗaya daga cikinsu za a sallame shi bayan kwana 3. Ko da yake a cikin nassin Alkur'ani ba a nassanta kwana 3 ba, amma abin da Isra'iliya suke cewa bayan kwana 3. A taƙaice dai za a sallame shi, kuma zai ci gaba da zai koma kan bakin aikinsa, zai ci gaba da yi wa sarki giya daga inabi. Shi kuma ɗayan za a yanke masa hukuncin kisa ta hanyar tsirewa. In an tsire shi kuma, tsuntsaye za su dinga zuwa suna tsatsagar naman kansa. Kada je suna ci, shi tsuntsu a hanyar da yake ci din shine saka dogon bakinsa yana tsatsaga. Haka in ka ce tsatsaga shine ka yi fassara daidai, ba gwaranci a ciki. To sai kuma ya ce musu qudiyal amru allazi fihi tastaftiyan. Wannan abu da kuka zo kuna neman fatawarsa, kuna neman tambayar sa, dole sai ya faru. In ma ba da gaske kuke ba, to ku sani. Shi yasa daga cikin ladubban mafarki, fassarar mafarki, zaka ga ana ƙara tambayar wanda ya mafarkin, da gaske ka gani? Saboda ita fassarar galibi tana fadawa akan abin da aka fara fassara da shi, kamar yadda zamu zo a darasin da zamu yi a ƙarshe na fassarar mafarki. Kuma zaka ga yawanci idan za su ba da fassarar, malamai zai ce la in sadaqa ru'yaka, kamar yadda Nana Aisha ta fassara wata mata da ta zo ta ce mijinta ya yi tafiya kuma ta ga bangon gidanta ya faɗo. To Nana Aisha ta ce la in sadaqa ru'yaki, in dai mafarkin ki gaske ne, kaza da kaza da kaza. To nan sai aka ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin.
Sai Annabi Yusuf alaihi salam ya gaya wa ɗaya daga cikin abokan nan nasa guda biyu, wanda yake da yaƙinin cewa shi ba za a kashe shi ba, najin ai sayan min alqatli, zai tsira daga kisa, wa ya khruju min as-sijn, zai fita daga cikin kurkuku. Sai Annabi Yusuf ya bashi sako, ce uzkurni inda rabbik, idan ka je kana yi wa sarki aiki, kaga zaka zauna tare da shi a lokacin da kila daga kai sai shi, kuma za ku iya tattaunawa da shi ko? To da Allah a ɗan yi magana ta a wajensa, uzkurni, ka ambace ni, inda rabbika, a wajen mai gidanka. Ma'ana ka gaya masa cewa akwai wani bawan Allah wanda yake kurkuku da aka ɗaure shi ba bisa haƙƙi ba, kuma ya cancanci a ce an fito da shi. Wannan shine saƙon da Annabi Yusuf ya bashi. Amma fa ansahu shaytanu dhikra rabbi. Bayan ya fita shi wannan bawan Allah ya ci gaba da larurorinsa da harkokinsa, sai shaiɗan ya mantar da shi, bai tuna wa mai gidan nasa ba. Wannan ita ce ɗaya daga cikin fassarori guda biyu da aka yi. A wata fassara kuma a'a, shi Annabi Yusuf ɗin ne alaihi salam sai shaiɗan ya mantar da shi, da ba sarki zai ce a gaya ba, da sai ya gaya wa Allah mahaliccin sarkin ubangijinsa. To amma sai shaiɗan ya mantar da shi ambatan ubangijinsa. Wannan fassarar guda biyu, ko shakka babu za ka san cewa fassara farko ta fi dacewa da yanayin Annabi Yusuf. Da haka fa ansa shaitan alfata an yuzakkira rabbahu min akhbari Yusuf. Shaitan sai ya mantar da shi, bai tuna masa ya tuna wa mai gidansa cewa ga Annabi Yusuf a wannan. Wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, kamar da yake cikin Majmu'u Al-Fatawa juz'i na 15, ya haƙƙaƙe wannan matsala akan cewa wannan magana ta fi dacewa da shi wancan ɗin ne ya manta, shaidan ya mantar da shi. Wannan shine zaɓin al-Imam Ibn Kathir da Rashid Rida a cikin Tafsirul Manar nasa. Kuma shi aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Muhammad ibn Ishaq akan cewa shaidan ya mantar da wannan matashin, bai tuna wa mai gidansa labarin Annabi Yusuf ba. Kuma Allah ya yi haka ne don ya ƙara ruɓanya ladan Annabi Yusuf, saboda ashaddun nasi bala'an al'anbiya, thumma al-amthal fal amthal, yubtala al-mar'u ala qadri dinihi, fa in kana fi dinihi salabatan ishtadda bala'u, wala yazalu al-mu'minu ولا يزال البلاء بالمؤمن حتى يتركه يمشي على الأرض وما عليه خطيئة. Anan kaga Allah ya ƙara jarraba Annabi Yusuf, ya ƙara zama a cikin kurkuku, sai wannan bawan Allah bai tuna ba. Allah da yana tunawa za a ce aje a fito da Annabi Yusuf. Amma an rawaito daga Muqatil ibn Sulaiman, kamar da Ibn Jarir, Allah ya ji kansa da rama, ya kawo cewa wannan ansahu shaytanu zikra rabbih, shaytan ya mantar da Annabi Yusuf ne, a madadin ya tuna da Ubangiji sai ya tuna da wancan bawa Allah. An rawaito wannan daga Anas da ruwaya daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Mujahid da Ikrima. Amma waccan magana ita ce rajiha. Fa ansahu shaytanu zikra rabbih falabitha fi sijni biɗa sinin. Wannan sai ya janyo Annabi Yusuf sai ya zauna a cikin kurkuku tsawon wa'yansu shekaru. Biɗa sinin, alamun shekarun ne daga shekara 3 ne zuwa shekara 9, domin shekara 2 ne ba a cewa biɗa, in kuma sun kai 10 ba a cewa biɗa. Tunda aka ce biɗa sinin, to daga shekara 3 ne zuwa shekara 9. Wasu malaman suna cewa ya shekara 7, wasu kuma suna cewa ya shekara ƙasa da haka, wasu kuma suna cewa ya shekara sama da haka. Al-Thalabi a cikin tafsirinsa, kasancewar yana damuwa da abin da ya shafi tarihi, yace aktharul mufassirin ala anna al-biɗa fi hadhihi al-aya 7 sinin. Shi a fahimtar sa ya kuma ga da yawa daga cikin malamai sun ce shekara 7. Rashid Rida a cikin Tafsirul Manar yake cewa bayan ya kawo maganar biɗa da sai ce wa alaihi al-aktharuna fi muddati sijni Yusuf min awwaliha ila akhiriha.
Kuma dai gaskiya da yawa daga cikin malamai sun karkata akan cewa shekarar Annabi Yusuf 7 a kurkuku bayan alhali bai ji ba bai gani ba. Amma wannan zaman kurkukun sai ya zama masa alkhairi, ya zama shine limamin dukkan wani wanda ya shiga kurkuku alhali ba ta kadari ba ne, wanda duk ya shiga kurkuku alhali ba shi da wani hali da yake buƙata a gyara masa. Kusa yanzu an yi wata hikima, wai yanzu an canja a kurkuku suna a Najeriya, wai an ce wai gidan gyaran hali, wanda fil waqi da ya kamata ya zama gidan gyaran halin, amma ai akwai wanda ba hali za a gyara masa ba, kamata ya a kai shi ne ya ji a jikinsa. Asali waje ne da aka tanade shi fil asl dan a kuntata wanda aka kai shi, ba wai dan a gyara halinsa ba. Shari'a bata ce a yi kurkuku dan a gyara hali ba. Kuma asali ma wanda suka ƙirƙiri kurkuku, dan ko musulunci ya zo ya riska akwai kurkuku ne, tunda kaga waɗannan mutanen da suka kai Annabi Yusuf kurkuku ai ba musulmai ba ne. Kuma ko da manzo Allah sallama ita izo ya tarar da dama mutane suna da hanyoyinsu na hukunta masu laifi. Daga baya kuma a musulunce ma sai a daulolin musulunci sai suka ƙara tabbatar da tsari na kurkuku, duk da cewa zaka ga babu nassi akan umarni da a tsare mai laifi a cikin kurkuku, sai dai wani abu da yake kama da haka, kama a cikin Suratul Nisa'i cewa wallati atina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyut. To wannan yayi kama da irin house arrest, shi kuma kaga yana da ɗan bambanci da kurkuku, amma kurkuku wanda yake da zanzana irin wannan babu shi ƙarar haka a cikin nassi na Alƙur'ani, sai dai amma shari'a ta yi itibarin sa musamman a cikin littafin fiqh. Falabitha fi sijni bid'a sinin, sai Annabi Yusuf ya zauna a cikin kurkuku tsawon shekaru. Na'am.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Wa qala al-malik, sai sarkin Misra na wannan lokacin wata rana sai ya tara mutanensa a fada, sai ya ce musu: inni ara sab'a baqaratin simanin, lalle ni ina bacci sai na dinga ganin wa'yansu shanu guda bakwai ƙosassu masu maiƙo masu ƙiba. Wayannan bakwan a gefe guda kuma ya akuluhunna sab'un ijab, ga kuma wa'yansu shanun guda bakwai ƙyamusassu marasa ƙiba, wato wa'yan suna kuma wayannan su suke cinye wayannan ƙosassun. Wa sab'a sumbulatin, kuma na ga zangarniya, wanda ita kuma zangarniya ana samun ta ne a alkama ko a dawa. To na ga zangarniya guda bakwai, khudrin, kowace koriya shar. Ya kace ana cewa koriya a nan?
Ɗanyen haki.
Ɗanyen haki ko? Yawa, ba su alaran mana ma ba sakwace. Yawa, ɗanyen haki shine kore ko kace tsanwa. Wa ukharu, ga kuma wa'yansu su ma guda bakwai ya bisa su kuma busassu. Da haka zangarniyar kala biyu ce, akwai kwarra, ma'ana koraye tsanwa waɗanda suke ɗanyen haƙi kamar da malam ya faɗa, a gefe guda kuma ga waɗansu busassu ba ɗanyu ba ne, sun bushe. Ya ayyuhal mala'u, ya ku taron jama'a ta, aftuni fi ru'yaya, ku bani amsar wannan mafarki nawa, in kuntum lirru'ya ta'burun, in dai kun kasance kun iya fassara mafarki. Wannan shine mafarki na uku da ya faru a cikin wannan sura. Mafarkin farko Annabi Yusuf da ya yi na ganin taurari da wata da rana. Na biyu kuma sai mafarkin waɗannan sahiba as-sijin. Sai mafarki na uku shine mafarkin wannan sarkin. Shi kuma wannan sarkin ba shine wancan mai gidan Annabi Yusuf ba. Mai gidan Annabi Yusuf Al-Aziz aka ce masa.
Wannan kuma sai aka ce masa Almaliku, kuma sarki ne da yake mulki a Misira. To kamar yadda na gaya muku, malaman tarihi sun tabbatar da cewa shi wannan ba Baƙibɗe ba ne, domin tarihin sarautar Misira, duk wanda ya gaji wannan sarautar ana ce masa Fir'aun. Yana da sunansa wanda shine sunansa na yanka, amma sunan mulkin nasa Fir'aun. Kama anan ne sarautar Sakkwato, sultan ake cewa duk wanda ya shiga wannan gidan kuma, amma yana da sunansa nasa kuma. Misali kamar mu wanda muka riska marigayi mai alfarma Sultan Abubakar na uku, bayan shi sai Sultan Ibrahim da su, bayan shi sai Sultan Maccido, bayan shi fa sai sultan na yanzu Sa'ad Abubakar. Kaga kowa yana da sunansa, amma kowanne sunansa sultan. To yadda wannan sultana din take, to su kuma far'ana ce. Sai a ce Fir'aun. In an ce Fir'auna, to ana nufin sarki, sai kuma a faɗi sunansa. Kamar Fir'aunan lokacin Annabi Musa yana da sunansa nasa, wanda kuma za ga malaman tarihi suna faɗa. Sai dai Qur'ani bai bada muhimmanci akan dole sai an san ya sunan nasa na haƙiƙa ba. Almuhim da in aka ce Fir'aun, kusan ma har ya zama wannan shine Fir'aun. To ba a kira shi da sunan Fir'auna ba wannan sarkin, saboda a lokacin daular Misra ba a hannun Ƙibɗawa take ba, a hannun Amalikawa take. Su kuma Amalikawa waɗansu mutane ne, kamar ka iya cewa Larabawa ne, amma waɗanda tuntuni an sun ƙare, suna cin al'arabul ba'ira, al'arabul ba'ida, waɗanda babu su gaba ɗaya. Akwai Jadis, akwai Adil, akwai Ad, akwai Thamud, akwai Jurhum, akwai Amalika, akwai Qasm. Wannan dukansu babu su, sun ƙare. Yanzu wanda suka yi saura su ne Ƙahaɓaniyuna da Adananiyuna. Ƙahaɓaniyuna ɗin su ne jikokin Saba ibn Yashjub ibn Ya'rub ibn Qahtan, wanda su kuma akwai shida a Yaman: akwai Madhij, akwai Anmar, akwai Azd, akwai Himyar, akwai Kinda, akwai Ash'ariyun. Sai kuma na Sham, su kuma akwai Lakham, akwai Juzam, akwai Amila, akwai Ghassan. Wannan su suka fantsamu suka samar da asalin dukkan wani Balarabe waɗanda suke al'arabul ariba. Al'arabul musta'ariba kuma su ne waɗanda daga baya suka zama Laraba. Wannan su ne jikokin Adnan, wanda Manzala sallallahu alaihi wasallam ma yana cikin su, wanda da su ne Allah kuma ya ɗaukaka Larabawa. To su wannan Amalik ɗin an ce sun mulki Misra daga shekara ta 1900 daidai kafin shekarar miladiya har izuwa shekara ta 1525 ƙablal milad. Kun ga ai ƙasa shekarun suke ko? 1900 izuwa 9 izuwa 1525 BC kenan, before Christ. Ita kuma wannan AD din shine a shekarun miladiya kenan da ake cewa da Larabci, da Turanci kuma shi ake cewa CE, Christian era, wanda AD din yare ne na Girkawa, wanda idan ka fassara shi da Ingilishi zai zama "in the year of our Lord", amma asalinsa yana nufin Anno Domini, wanda Anno Domini din shine asalin allugar Latiniya din tasa. Wasu zai ce after death. Wannan ba haka wani ba gaskiya. An ka koma tarihi zaga ba after death ake nufi ba, Anno Domini ne, shine AD. In kuma za ka faɗe shi da Turanci shine CE, Christian era. Ban sani ba kuma ko wataƙila aka faɗa da ilimi ya zama akwai wanda suke da aƙida cewa after death ɗin ne, amma dai ba abin da muka sani ko malamai suka koya mana shine AD ɗin ta kan Anno Domini. To a wannan 1525, daga 1900 zuwa 1525, a tarihi rubutacce, su lokacin a wasu mutane da ake kiransa Hyksos, su ne suke mulkan Misir a wannan lokacin. Kuma a shaci faɗi na tarihi ana ganin a wannan zangon aka yi kisar Annabi Yusuf. Saboda wanda yake mulki a wannan lokacin ba zurriyar Ƙibɗawa bare a kira shi, bare a kirawo shi abin nan, bare a kira shi Fir'aun. Kamar yanzu misali lokacin Bawa Jangwarzo, Bawa Jangwarzo sultan ne a Sokoto? Ai ba sultan bane ko? Yunfa fa sultan ne? Kaga a lokacin wata sarauta ce ta daban kafin a zo lokacin sultana ɗin ne.
Saboda haka shi yasa sai Qur'ani ya kira shi da suna Al-Malik, bai kira shi da suna Fir'aun ba. To, wa qala al-malik inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un hijab wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. In dai kun kasance kun iya fassara mafarki, to ku bani fassarar wannan mafarki nawa. To idan ka koma cikin littattafan Ahlul kitabi, ai akwai labaran Annabi Yusuf a ciki. In ka koma cikin Tsohon Alkawari, a nan aka kawo labaran annabawa, annabawa, annabawa da yawa daga ciki. To a ciki akan ɗan kalato wani abu wanda yake kaman ƙarin gishiri ne a labarin da tarihi, amma ba lallai kuma ya zama tilas dole haka abin ya faru ba, a bisa ka'idar da manzo Allah sallama ya ba mu: la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum wa qulu amanna bima unzila ilaina wa ma unzila ilayhim. Sai suka ce a lokacin shi Malik din ya tara kahana, kamar yanzu za mu ce bokaye. Lokacin bokaye ai su ne malamai, saboda su suke zuwa su nemo labari a sama, labarin sama, kuma suna da aljanu da suke sato musu ji. Akwai 'yan bori, akwai bokaye. Shi yasa lokacin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka hana bori, aka hana bokanci, saboda ba zai yi wahayi na gaske yana zuwa ba, sannan kuma a dogara da abin da 99 ƙarya ne, in an samu gaskiyar ma ɗaya ce. Shi yasa aka hana bori, kuma duka 'yan bori a lokacin na haƙiƙa, waɗanda da ake sarakuna da manyan mutane suke dogaro da labaransu wajen gane me ke faruwa, su kansu 'yan borin suka ma daina borin, kamar yadda ya tabbata a cikin Mustadrak na Imam al-Hakim da Mu'jam al-Tabarani wa aslu fi Sahih al-Bukhari, a kissar Sawad ibn Qarib. Shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan bori cikakku wayanda suke da aljanu, ake gaya suke da suna da aljanu, in suka hau girka sai aljanun su zo su dinga gaya musu wasu maganganu. To shi kansa aljanun da aka aiko manzo Allah sallama sai izo masa. A lokacin da yake zo masa ya ce, to fa yanzu lokaci yayi da za mu sallama, dan haka an aiko annabi, mu kuma yanzu taimuwan mu ta kare, ka tafi ka je kai mubaya'a. Ya zo kuma yayi mubaya'a ga Annabi sallama, har yayi waƙa a taniyar i ko kuma a tani ra'i baina nawmin wa haj'atin, zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. To aka ce shi sarkin nan sai ya tara bokaye, sai ya gaya musu cewa ga halin da yake ciki, ya yi wannan mafarki. Wannan ɗabi'a ce ta mutanen da suke rayuwa a ƙarƙashin wannan ikon da wannan yanayi, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, lokacin da Hiraqal azimin Rum da ya mafarki, mafarkin ya tsorata shi, ai ya rubuta wasiƙa zuwa ga sadiqul lahu bi Rumiya, wani abokinsa da yake a Rumiya. Rumiya ɗin shine Italy ta yanzu. Rum, in aka ce Rum ko Ruma a yaren ilimi da tarihi, ba wai ana nufin Italiya ba, ana nufin Gabas ta Tsakiya, inda daular Roman Empire ta kafa sansani, wanda headquarter ta tana Homs, Hims kenan da take Syria, wanda kuma suke mallakar Baitul Maqdis, kuma daula ce ta Kiristoci, wanda su ne suka yi ta yaƙi da daular Fasha, Persian Empire. To amma kaji an ce Rumiya, ana nufin Italy. To wannan abokin nasa shi boka ne, sai Herakal ɗin ya aika masa da wasiƙa cewa ga mafarkin da ya yi. Shi kuma wannan dama ya iya fassarar mafarki, sai ya rubuto masa amsa yake cewa a to lallai fa za a aiko wani annabi ne daga cikin al'ummar da suke yin shayi, suke yin sallatu, suke yi wa 'ya'yansu kaciya, to kuma shine zai zama ƙarshen mulkin. To shi yasa ya firgita, ya shiga cikin razani. Wannan kaga yana maka cewa sarakuna a wannan lokacin sukan nemi taimakon bokaye wajen a fassara musu halin da abin da suka gani a mafarki. To shi wannan da ya tara sai ya gaya musu, qalu, sai suka ce adghasu ahlam.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Qalu, sai suka ce adghasu ahlam, Wannan mafarki naka shirme ne da shirbici na mafarki da ake yi. Wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlam bi'alimin, mu kuma ba mu kasance muna da masaniya akan yadda ake fassara shirbici da shirme na mafarke mafarke ba. Mu mafarki na gaske muke fassarawa, wanda ba shirbici ne ba, ba shirme ba ne. Lafazin adghas jam'i ne na dighis. Shi kuma abin da ake nufi da dighis shine abin da zaka dintsa da hannunka fil asl na ciyawa da hakukuwa, watakila ma da amfani a cikinsu, komai za a iya samu wanda za a iya ɗaure shi a cikin igiya ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a tarihin Annabi Yunus, a inni masani shaytanu bi nusbin wa azab. Sai Allah ya ce urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Sai ce me? Wa khudh bi yadika.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Na'am.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Sai aka ce da shi wa khudh bi yadika dirsan, ka sa hannunka ka dintsi ciyawa da hakukuwa. In ka dintsa to zai zama adadin da ke cikin wannan ciyayin ya kai 100. To sai ka doki matar taka da shi, tunda ka yi rantsuwa akan sai kai mata bulala 100. To wala ta hanas, kaga ka doke ta da hakukuwa 100, ba sai ka warware rantsuwarka ba. To haka zalika kuma ana cewa dirs idan an yi lodi a cikin mota. To a madadin dai a tafi haka, ko kuma asali da ba mota ba, za mu ce kamar akan raƙumi ko jaki, idan aka yi lodin aka sa masa shimilin kaya, shine lodi da Hausa ko shimili na kaya. To kuma sai a kawo wasu itatuwa ko wani abu haka a tattara a tattara, sai a ɗaure, sai a ɗan yi goyo akan lodi. Wannan shi ma ana kiransa dirs, kamar yadda mai makama yake cewa innahu la dirsun ala ibbala anuhramu wai haki alqanasa wal hibala. Lokacin da ya raba takardu, ya ba wata tsohuwa takardu ta raba a filin idi, ashe bara ce a cikin takardu. To ƙarshe sai gashi an je an dawo da takardun, ba a ba da ku ba a samu ko sisi ba. Tsohuwa ta kawo takardu guda, sai kuma ya zama gashi guda babu takarda ɗaya. Ashe akwai wanda shi kuma ya riƙe takarda ɗaya yana so ya ga waye mai abu. Ta karanta ta ce to fa gashi saura takarda guda ɗaya. Shine ce lalle innahu la dhighsin ala ibala, lalle wannan ɗibiye ne akan shimidi. Wata tsohuwar Hausa ta an ce ɗibiye yanzu an daina amfani da ita, amma har yanzu mutanen Ghana da suka gaji Hausar a Sokoto suna amfani da ita. Da haka ba shi yasa in suka ce a ɗibiya abu suna nufin a ɗora abu kawai akan abu. Har yanzu a gane Hausar da ake amfani da ita kenan, an dibiya abu an ɗora shi kenan. Daga baya ma sai suka ma mai da ita ma ta zama kawai hatta sanyawa abu abu ma za a cewa ɗibiyawa. Eh, na dibiya maka suna, na sa maka suna ke. To shine dirs. To anan adghas sune yayi mayayime, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan. Za mu zo mu ji a mafarki akwai wanda yake haka ne. Sai kawai mutum ya ga a cikin bacci gashi nan suna cikin tafiya kamar a garinsu, sai su gansu kuma a wata ƙasa. Daga nan sai su ga shanu, daga nan sai ya ga an biyo shi, daga nan yana ta ƙoƙarin neman wurin kuya, sai ya ga an sare masa kai da takobi, sai ya ga ya ɗauki kan ya mayar da shi, amma ya manta ya mayar da gaba baya. To wannan ta yaya za ka kamo zaren wannan mafarkin? To wannan su ake kira adghasu ahlam, yayi mayayime mafarki ya yayi mu wancan, ya ɗauko wancan, ya ɗauko wannan. Wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlam bi alimin, mu kuma ba a koya mana ba, ba mu iya ba, ba mu san ta ina za mu kamo bakin zaren ba. In dai mafarki ne irin wannan ba mu iya ba. Wa qala alladhina ja minhum.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Wa qala alladhina ja minhuma, to sai wannan wanda ya tsira daga cikin abokan Annabi Yusuf na kurkuku guda biyu sai ya tashi yayi magana.
Waddakara, sai ya yi tunani, ba da ummatin, bayan wani dogon lokaci, yana gani sai ce, ni ko ai kamar na taɓa zama shekara 7 da suka wuce da wani bawan Allah ƙwararre a fassarar mafarki. Ba da ummatin, bayan wani dogon zango na lokaci. Wannan umma tana zuwa da wannan ma'anar. Sai ce, ana unabbi'ukum bi ta'wilihi, ni zan ba ku labarin fassarar wannan mafarki, amma ba yanzu ba, fa arsiluni, ku aike ni zuwa wajen wanda zan je in tambayo muku fassarar mafarki. To abin da yake nufi shine a bashi dama ya koma wajen Annabi Yusuf domin ya je ya jiyo fassarar wannan mafarkin a wajen Annabi Yusuf alaihi salam. To ina ganin saboda umarni da aka ba mu cewa yau za a fara kaddamar da asusu na tallafawa marayu, kamar yadda aka yi da safe, a da yamma afuwan, a majalisin Savannah Bank, da kuma yau ma za a sake zuwa, kuma za a sake maimaitawa a wannan majalisi. To ina ga kan mu shiga cikin dogon tarihin kuma mu je a makara, mutane suna so su tafi gida ba tashi da wuri ba. Za mu tsaya a nan insha Allah, gobe sai mu tashi aya ta 46 mu ji yaya ta kaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kamar yadda aka yi a ɗazu cewa akwai kwamiti da wannan ƙungiya mai albarka ta kafa, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Sokoto, ƙarƙashin jagorancin jagorori adalai, a Fadilatu Alhaj Awwal Sulaiman Romo hafizahullah wa ra'ahu, da kuma Fadilatu Ash-Sheikh Mai Dhamma Shagari, shugaban majalisar malamai, da shugaban majalisar agaji, da sakatare na jiha, da shugaban daraktan da'awa, da sauran manya-manyan daraktoci da shugabannin da ba a ganin su kai tsaye amma kuma suna cikin tafiyar shugabanci, jagorori, dattawa, manya kuma iyaye. Da wannan aikin alkhairi da aka assasa shi tun asali, wanda ake amfani da wannan wata mai albarka a ƙarshensa ko kuma a cikinsa a faɗakar da mutane akan mahimmancin ciyarwa da kuma taimakawa masu rauni, musamman marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. To ganin cewa mutane suna amsa kira don aiwa abin tsari, sai aka kafa kwamiti na musamman, wanda kuma haka ake da shi a mataki na ƙasa, haka kuma ake da shi a matakin jihohi da kuma matakin ƙananan hukumomi da kuma majalisai-majalisai. To kasance wannan shine mafi girman majalisi da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Sokoto take lura da shi kuma take kula da shi, sai ya zama shine babban kwamiti na jiha na abin da ya shafi marayu, wanda su ne suke ɗaukar amanar da abin da aka tara su tara, su kawo ƙa'idoji na yadda za a karɓi abin da aka tara ɗin, kuma sa'an nan su kawo policy na yadda za a isar da wannan amana zuwa ga waɗanda suka cancance ta. Wannan kwamiti muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yi musu tukuici da gidan aljanna. Ita ma kuma ƙungiyar da jagororinta, Ubangiji Allah ya ƙara haɓaka ƙungiyar nan, Allah ya dawwamar da ita har zuwa lokacin da Allah zai naɗe ƙasa, kuma Allah maɗaukacin sarki ya ci gaba da taimakon shugabanninta da jagororinta, ya ci gaba da ba su goyon baya da ƙwarin gwiwa. Allah kar ka bari su gaza ko kuma su damu da abin da waɗanda ba su fahimce su ba suke iya faɗa. Kamar yadda na faɗa a karatun yamma, yanzu ma zan ƙara maimaitawa don duniya ta ji cewa ayyukan da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta yi tasking ɗin kanta da su, ayyuka ne da suka dace da challenges da ƙalubale na wannan zamanin. Da ƙungiya ce kaɗai aikinta shine shiga lungu da saƙo da ƙauyuka da birane wajen kira domin a bar bida'a, a aikata, a yi riko da sunna. To kuma yau da gobe al'umma suna ƙara fahimtar addinin, ƙalubalen yana ƙaruwa, ayyuka suna ƙaruwa a kanta. To sai ya zanto yanzu aikinta ma ya faɗaɗa, ta shiga cikin ayyuka na jin ƙai da kuma kawo ci gaba da bunƙasa tattalin arziki ma na al'umma a jumlace kuma da ɗaiɗaiku. Sannan kuma ta shiga cikin al'amura na siyasa domin ɗora nuna wa mutane hanya Da kuma ƙoƙarin kiyaye imaninsu da kuma ra'ayinsu, kar a yaudare su ko a cutar da su. Ta kuma shiga al'amura na zamantakewa da kuma abubuwa na agaji da tallafa da abubuwa na lafiya da sauransu. Shi yasa ba abin da za mu ce da shi wannan shugaba namu Sheikh Abdullahi Bala Lau illa Allah ya saka masa da alkhairi, kuma ya sa dukkan wannan ɗawainiya da yake yi, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa, da kuma sauran jagororinmu na jihohi baki ɗaya. Suna aikin, suna ƙoƙarin, amma duk da haka ba sa kuɓuta daga surutai na waɗanda ba su fahimci asalin ɗawainiyar da take kansu ba, musamman cikin waɗanda kwata-kwata ba addini ne a gabansu ba, da kuma waɗanda suke da wata fahimtar ta daban kuma ba su tsaya sun nutsu sun kalli abin da idan basira ba, da kuma waɗanda son zuciya ma watakila tare da su ake tafiyar, amma saboda hassada ko kuma zalunci ko sakarci ko wani abu ma da baka san me zaka kira shi ba, sai kaga su yi ta maganganu waɗanda wani abin kare ba zai ci ba. Kuma ga sunan yanzu ana ta yaɗawa a social media. Wata magana da naji an yaɗa, wani yayi abun ban takaici, wa wani daga cikin gwamnoni ne wai yake cewa, aka ma saka gwamnan yana faɗa cewa shi tun da yake a ƙungiya kaza da kaza su ba su roƙo, ba sa zuwa su nemi taimako, amma Izala koyaushe za ta zo ta nemi taimako. Ma'ana yana kokawa daga abin da Izala take na sa shi ya yi aikin da ya zama wajibi a kansa. Za ka ga malaman da shi jagororin suna aiki tukuru, amma wallahi wani motar da zai shiga ba shi da ita mai kwari. Za ka kaga ba abin da suka cancanci musu irin addu'a akan Allah maɗaukakin sarki ya kula da su, yadda suka tsaya wa al'umma su kuma Allah ya tsaya musu. Wannan kwamiti mai albarka, gashi za mu sake faɗar sunayen kwamitin da jagororin. Mutane ne masu kima da daraja, masu social capital a cikin al'umma, amma kuma sun sadaukar da lokacinsu da duk wani interest ɗinsu akan kawai su yi wa addinin Allah aiki ta fuskar taimakawa marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. Su ma Allah ya taimake su.
Amin.
Shugaban wannan kwamiti shine Ambassador Excellency Abubakar Shehu Wurno, wanda yana nan muna tare da shi, gashi nan. Wa alaikum salam. Jama'a, ba iya kabbara bane anan? Yawwa, ni ma dai ɗana at takbir. Yawwa, da Allah ƙara kabbara guda ɗaya.
Allahu Akbar.
Kusan sunna ne in abu ya burge ka kai kabbara ko? Hadisin yana nan a cikin Bukhari, hadisin Sayyidina Umar. Mataimakinsa kuma shine Honorable Zakari Muhammad Shinaka. Ɗazu ya zo mun gan shi, yanzu kuma uzuri bai bar shi ya zo ba. To sai kuma ragowar membobi da wakilai na wannan kwamiti, akwai Imam Fadilatu Sheikh Al'allama Uthman Muhammad da Bagin Arko, hafizahullah wa ra'a. Sai kuma Fadilatu Sheikh Malam Umar Zumawa, hafizahullah. Fadilatu Doktor Abdullahi Abubakar Dingyadi, Fadilatu Doktor Sheikh Ali Umar Sharu, Fadilatu Doktor Siddiq Abubakar Gida Ɗayabo, Fadilatul Hajj Abubakar Ummaruma, Ummaruma, Fadilatu Sheikh Sakarter Hussein Adam Zuru, hafizahullah wa ra'ah, insha Allah. Sai Fadilatu Al-Muhandis Injiniya Ibrahim Tsoho Tambuwal. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Al-Sheikh Al-Imam Nasir Ibrahim Unguwar Rogo, Fadilatu Sheikh Umar Ɗangaladima, Fadilatu Sheikh Shehu Umar, Fadilatu Sheikh Yahya Ibrahim Kaura, Fadilatu Alhaj Ishaq Ibrahim, Fadilatu Ishaq Jibril, afwan, masha Allah, tabarakallah. Sai Fadilatu Sheikh, wa alaikum salam, Fadilatu Sheikh Malam Sa'idu Adamu, Fadilatu Sheikh Jamilu Rabi'u Kuti.
Kuci.
Kuti Kuti Muci ba. Fadilatu Sheikh Ali Ladan Yabo, Fadilatu Alhaj Abubakar Yan Bande. Duka su yawancinsu suna nan. A wannan bayan Allah su ne shugabannin wannan kwamiti. A akawun namba da aka tanada, wanda aka bawa al'umma umarni da kuma Dama daga yanzu sa iya saka taimakonsu da tallafinsu idan ba su kawo hannu da hannu ba. A akawu ne guda biyu, akawun ne guda biyu, ɗaya a bankin Stanbic IBTC, ɗaya kuma a bankin Jaiz. Gana Stanbic IBTC ɗin zan faɗa ko da mutum zai so ya sanya tasa gudunmawar. Akwai 000 0 guda uku, 000, sai 80 80 kenan, sai 19 19 kenan, sai 87 87 kenan, sai kuma 6. 0008019876, 0008019876. Sai kuma wanda yake Jaiz Bank, shi ma 0 ne guda uku, 000, sai kuma 17 17 kenan, sai 59 59 kenan, sai 516, 0001759516. Allah ya ba da ikon taimaka a
Malam, ba zauna za su yi ba, kamar nan sai ya yi, eh?
Masha Allah, barakallah. Da wannan bari riƙa sha. Alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan kathiran ɗayyiban baraka fi. Daukacin ya masu ke a wannan haraba Ngoro roundabout a birnin Sokoto a wannan yini na yau da aka ji yadda aka kaddamar da wannan kwamiti, wa'anda insha Allahu su ne za su ci gaba da hidima ta karɓar wannan gudunmuwa da ku jama'a za ku bayar ga ayyuka na jin kai, na hidima, na taimakon marayu da inganta rayuwarsu da wannan kwamiti ke yi insha Allah. To daidai wannan gaba za mu gayyaci shugaban wannan kwamiti, His Excellency Alhaji Ambassador Abubakar Shehu Wurno, ya zo ya gabatar da takaitaccen jawabinsa a wannan yini na yau da aka kaddamar da wannan kwamiti, wanda aiki ne wanda an saba yin sa duk shekara insha Allah. Ranka daɗe.
Bismillah.
Sai ka ɗan matso nan saboda abubuwan.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, ɗazu da maraice an rige an gabatar da wannan kwamiti, kuma an yi jawabai daga shugabanni. Shugaban wannan zaman wannan majalisa mai albarka shine Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ya yi jawabi kuma ya faɗi manohi da alheri da ke ciki game da tallafa marayu. Haka shi ma shugaba na wannan ƙungiya, Sheikh Muhammad Awal Suleiman Romo, shi ma ya yi jawabi. Don haka yanzu ba wani jawabi za a yi ba mai tsawo, zai zama takaitacce ƙwarai. Shi ne muna miƙa godiya musamman ga mutane da ke tallafa ma wannan kwamiti da muke wannan hidima ta tallafi ga marayu da kuma waɗanda ke da buƙata ta musamman. Don haka, kamar yadda aka sani, duk shekara mukan nemi taimako ga al'ummar musulmi domin mu tattara wannan taimakon mu gudanar da ayyukan mu, wanda kun riga kun san ayyukan namu sun tashi tun daga taimako ya yi wa marayu sutura don shi ta ranar sallah da farin ciki kamar da 'ya'yan masu abin nan suke da rai. To haka ma shi ma marayu mu ga ta cikin abin nan farin ciki, da kuma sauran sha'ani da shahi ilimi na sana'a da ilimi na addini da sauransu. Wayannan kun riga kun san waɗannan kwamiti. Sannan wannan kwamiti ya daɗe yana wani aiki, kuma alhamdulillah ana samun nasarori ko shekara. Saboda haka kira na a nan shine da Allah mutane su ƙara hamzari su ba da gudunmuwarsu, mu kuma yi musu alkawari da Allah za mu miƙa gudunmuwan nan inda aka nawata da ita. Da wannan jawabi ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban wannan majalisa, shine Malam Abubakar Abdulsalam, da shugaba a wannan ƙungiya mai albarka ta Izala, Malam Muhammad, da sauran shugabanni da ke nan zaune. Allah Ubangiji shi musu sakamako na alkhairi, kuma Allah ya ƙara inganta wannan ƙungiya ta mu ta addini. Allah sa kuma mu ƙare a cikin addini. Allah sa Ƙarshen mu ya zama mun gama muna musulmi. Allah shi muna kariya da shirka, ko wace iri ce, ko ƙarama ce ko babba, ko da muka sani ko da muka sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
Masha Allah, barakallah. Shugaban kwamitin marayu, Ambasada Abubakar Shehu Wurno kenan ya gabatar da jawabinsa game da hidima da ke gaban wannan kwamiti, godiya ga jama'ar da suka taimaka shekaru wa shekarun da aka yi ta zuwa wannan shekara insha Allahu. A daga gudunmuwar da mutane ke bayarwa su ne wannan kwamiti ke wayannan hidima. Kuma daga yanzu in a harabar Savannah Bank, in ana Angoro Goron da Bawul, in ta hanyar account na wannan ƙungiya, Jaiz Bank ko Stanbic IBTC, ko kuma ɗaya daga cikin mambobin wayannan kwamiti, ana maraba da marhabin ga abin da jama'a za su bayar saboda hidimar marayu insha Allah. Kamar da mana ambata, wannan national program ne, kusan duk inda waɗannan majalisar suke na tafsiri a ƙasa baki ɗaya, wannan aiki alkhairi na jin kan marayu ya shiga kuma yana nan yana gudana. Kafin abin magana ya sake ambata gudunmuwar shugabanni, zan nemi zuma ta yi makanta zaki. Shi Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale Darama Abdulrashid Suleiman, mu ji tasu gudunmuwa ga wannan gidauniya.
To alhamdulillah, wa sallallahu sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. To da sunan Allah, bayan kaddamar da wannan asusu muke farawa domin kuma ba wa mutane dama su ma 'yan uwa su sa nasu taimakon a ciki. A ni a matsayina na wanda yake jagoranta wannan majalisi da ke fassara ma'anonin ayoyin littafin Allah mai tsarki, ina mai farin cikin sanar da cewa a ta ɓangare na an samu a tufafi da zai tufatar da mata shida, a tamfa kenan turmi shida, sai kuma shadda shi kuma turmi huɗu da zai tufatar da mazaje huɗu. Jumulla ya zama tufafi turmi 10 kenan, na mata shida, na maza huɗu. Da fatan Allah ya amfanar da su kuma Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Zan miƙa zuwa ga Fadilatu Sheikh Alaramma Abdurrashid Suleiman Jega, shi ba mu ji ta ɓangarensa.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya gabatar, a ni sunana an saba Allah Abdul Suleiman Jega, alaramman da ƙungiyar Izala ta ƙasa ta turo domin jan baki ga malami na Sheikh Abdulsalam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ruwa masu aiki sannu. Na ba da gudunmuwa ta turmin atamfa guda uku da kuma bandir ɗin shadda guda biyu. Allah ta'ala shi jagora.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wato zuma ta yi makanta zaƙi kenan insha Allahu. A Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya ba da tufafi da za su tufatar da marayu 10. Haka ma Alarama ya ba da tufafi da za su tufatar da marayu biyar. Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗazu a harabar Savannah Bank, ko kuma tun kafin haka, akwai 'yan uwa waɗanda sun ba da tasu gudunmuwa. Muna fata Allah saka da alkhairi. Amma kafin mu mai da malam rufe muna da addu'a, ina amfani da wannan dama ya cewa shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, ya ba da tufafin da za su tufatar da marayu guda bakwai. A sannan shugaban malamai Sheikh Umar Mai Damma Shagari shi ma ya ba da tufafin da za su tufatar da marayu guda biyar. Kenan jimla marayu 12 insha Allahu za su samu sutura daga abin da shugaban ƙungiya ya bayar da kuma abin da shugaban malamai ya bayar. Kamar da na ambata, daga yanzu insha Allahu ana dubin daraktan agaji Alhaji Muhammadu Gidan Ciwake Illela ya ba da gudunmuwa kuɗi ₦20,000.
Wato ga agaji, ga agaji ga marayu. Allah albarkaci rayuwa. Kamar da muka ambata, yanzu za a ci gaba da karɓar wannan taimako kamar da aka saba, in a harabar Savannah Bank, in a wannan haraba Ngorogo Roundabout a birnin Sokoto, in a ɗaya daga cikin 'yan kwamiti, in kuma ga accounts na wannan ƙungiya, Jaiz Bank ko kuma Stanbic IBTC. Ko da ɗaya cikin bankunan nan ka shiga, wala lura ka kace kwamitin marayu, su ma'aikatan bankin za su baka wannan account ɗin. Don shekara kusan 16 kenan ana wannan aiki. Allah albarkaci rayuwa. To daidai wannan gaba. Na'am. To yanzu yanzu nan daga abin da Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya faɗa na account, har wani ya riƙa ya turo gudunmuwa kuɗi naira 5,000. Allah ya saka mishi da alkhairi. Don haka alaga ta malam, a nan muke takaitawa, muna mai da abin da roƙa muna alkhairin duniya da lahira. Insha Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما أعطيت ولك الشكر على ما قضيت، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من ضلع الدين وقهر الرجال. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا. اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا. اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka ka shayar da mu ruwa na rahamarka.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka shayar da mu ruwa na rahamarka.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka shayar da mu ruwa na rahamarka.
Amin.
Wannan yanayi da ake ciki na ɗumamar yanayi da kuma zafi, Ubangiji Allah ka sauƙaƙa mana.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mana.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mana.
Amin.
Matsala da muke ciki ta tsaro, Ubangiji Allah ya maganta mana.
Amin.
Allah ya kawo mana maganin wannan matsala da muke ciki.
Amin.
Allah ya kawo mana maganin wannan matsala da muke ciki.
Amin.
Matsala ta rashin albarkar rayuwa da taɓarɓarewar tattalin arziki da talauci da yunwa, Allah ka maganta mana.
Amin.
Allah, mun tuba izuwa gare ka, ka maganta mana. Allah, mun tuba izuwa gare ka, ka maganta mana. Allah, mun tuba izuwa gare ka, ka maganta mana. Allah, ka kyautata zukatanmu. Allah, ka kyautata addininmu. Allah, ka kyautata aƙidarmu. Allah, sa ka bar mu akan tafarkin annabinka manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah, kar ka bari mu canja hanya komai lalacewar zamani. Allah, ka kaɗe mana fitintunu baki ɗaya. Allah, ka shirye mu. Allah, ka shiryar da zuriyar mu baki ɗaya. Ya Ubangiji, kai ka halicce mu, ka san abin da ke cikin zukatan mu, ka san me muke so, ka san me ba ma so. Allah, ka tsare mu, ka raba mu da dukkan abin da ba ma so. Duk wani alkhairi da muke so, da wanda muka san shi da wanda bamu san shi ba, Allah kusanto da shi zuwa gare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil